Zubaida kashi na 24, 24, 24, 24. Kai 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 kai. Ni kaina abin ko daɗin faɗa bai mini ba, kasancewar ban saba ba, wai gane a littafi har 20 da wani abu, ni da ban taɓa kaiwa ba. To a littafi da ya gabata, wato littafi na 23 da mun kasance ne a daidai inda aka zo kotu. A gefe ɗayan kuwa Zahida ne riƙe da hannun Kamal take ta buɗe bayan BMW ɗin Shatima, inda ta jefa Kamal yayin da yake murna wai za a je da shi Wonderland. Ya cika ta da surutu yana tambayan ta, "Anti Zahida, ni dai zan shiga wata splash, kar ki hana ni." Ta ce, "A'a, sanyi zai kama ka." "To za ki bar ni in sha ice cream ko? Please kar ki ce mura zai kama ni." Murmushi ta ta shafa kansa kafin ta ce, "Of course za ka sha ice cream har ma da pizza." Turo baki ya kafin ya ce, "I don't like pizza, ba na buƙatar haka, sai dai in shawarma." Daga masa babban yatsa ta tana murmushi kafin ta ce, "Yayi, muna tare kenan." Tsalle shi ma yana murmushi har da miƙa mata hannu suka tafa tare da faɗin ya ji daɗi tim ɗinsu ɗaya. Shatima dai inda yake kallon su ya ƙaraso danna wayarsu tare da faɗin, "To, tim ɗin pizza." Zahida ta jiyo tana dubansa da murmushi, ya yi kyau cikin shigar da ya na ƙananan kaya, kafin ta ce, "Mun yi maka wayo, mun maka wayo, mun biyo mu biyu kai ɗaya, ehem, mutum ɗaya dole ya ci irin namu." Shatima ya ƙariso yana an saka waya a kunne cikin aljihunsa kafin ya ce, "Ai ma dole ne tun da Gimbiya tana so." Murmushi kurum ta yi cike da so da ƙaunarsa. Shatima ya kura mata ido yana kallon yadda ta yi kyau sosai kafin ya ce, "My lady, you look so so." To kawai dai ku kwatanta a ranku, ta yi kyau. Murmushi ta yi kafin ta ɗan rausayar da idanunta ta ce, "Godiya nake, Maikin." Murmushi shi ɗin ma ya kafin ya buɗe mata foreign seat ya ce, "Shall we?" Gyaɗa masa kai ta yi kafin ta wani ya ƙarisa suka ɗauki hanyar Wonderland, fiskan su cike da annuri. To a National High Court Abuja, kotu ya cika yayi makil har da mutanen da ba a taɓa zaton za su zo ba. Hannun Zubaida riƙe cikin na Jalal. Tunda aka shigo da su Labib take aka shigo da su Labib ta ji kanta ya fara juyawa. Lokaci guda kuwa kanta ya sara mata ya dawo ciwo. Daurewa take amma ta kasa kataɓus, tabbas ba ta jin daɗi, wanda hakan ta alakanta shi da cunkoson mutane da ta shiga inda ya jawo mata hakan ko kuma ganin su Labib. Jalal ya ɗan daɗa rungumo ta jikinsa daidai lokacin da aka shigo da Umar, idonsa kyam a kansu. Jalal ya ce, "Baby, idan fa ba za ki iya zama a nan ba, Anna ta kai ki wancan falo ku zauna." Murmushi ta yi masa kafin ta ce, "No hubbina, zan iya." Murmushi ya sake yi kafin shi ɗin ma ya dube ta, ya miƙa hannunta wa'annan suka zauna waje guda. A daidai lokacin da alƙali ya shigo, gaba ɗaya kotu ta miƙe, aka buƙaci su Jalal, Labib da Salim su ƙarisa cikin akurkin tuhuma. Kotu ta cika ta yi tsit, ihu kawai, ƙaraji da ihu kawai inda aka kasance idaniya suna yi, ƙirji ne kawai da idanu suke aiki a wurin ɗin. Gabaki ɗaya lauya aka soma ga buƙata yayin da aka gabatar da bayani, gabansu sai bugu yake. Tunda aka soma karanto laifinsu, idaniyansu ya rena fata suka fara zub da hawa. Babu ma kaman mami da momi. Alhaji Kasim kan jigum yana kallon su akan saman kekensa yayin da Barista Munir ya kifa kansa kurum yana sauraro. Idanun Jalal ne suka kada suka yi ja yayin da hawa ya ci gaba da zuba daga idanun Zubaida. Anna tana riƙe da hannunta gam, hawaye ita ma yake zubo mata. Sanda Salim ya ji musabbabin abin da ya sa Labib ya kawo musu shawarwarin su bi Zubaida su mata fyaɗe da kuma komai, inda tsalle ya kai mai naushi a hanci yana kuka, idanunsa yake faɗin, "Na sani, na sani kai kai haka, na san kana son ta, kana son Kausar, da na san kana son ta da duk haka bai faru ba. I hate you, Labib." Silence. Kotu ne ta ba da magana, alƙali magana. "Don't speak without permission." Alƙali ne ya faɗi haka har da buga bencin da ke gabansa. Murmushi ta yi inda ta yi saurin rungumo Kausar da take ta faman ƙunshe bakinta don hawaye da ke zubo mata. Ansar ne ya miƙe ya sauka idanunsa kan Kausar yana mai jin zafin hawayen da take yi. Kotu ta yi tsit kafin Labib ya ci gaba da faɗin, "Ni ne mutum na farko, ya mai shari'a, da na fara haka, but I promise I didn't force any of them to her. Sannan na sani, all I know is that na riga na shayar da Jalal Na riga na ba shi ƙwaya, na ba wa Jalal ƙwaya inda hankalinsa ya gushe, baya cikin hankalinsa. Bai kai aya ba Jalal da yake huci wani tsalle kai mai duka. Nan take suka sake faɗa. Na san aikinka ne, na san aikinka ne, ni ban sha wani abu a wannan dare ba, duka wannan aikinka ne, ka kyauta. Canza musu mazauni suka yi. A mazauninsu ko inda Zubaida take, rintsa ido ta yi saboda wani irin ya abin da take ji da yunƙurin amai da ya zo mata. Lokacin da Jalal ya soma kai duka wa Labib, daidai lokacin da ta shiga kwaza amai. Hankalin Anna ya tashi sosai. Lokaci guda hankalin Jalal ya kansu inda ya riƙe kwalar rigar Labib. Daidai lokacin kuma ran alƙali ya gama ɓaci, cike da ɓacin rai ya buga benci kafin ya ce, "All of you should get out of here, get out." An tafi hutun minti 15. Gaba ɗaya dole kowa ya fice. Anna ta riƙo hannun Zubaida lokacin da Jalal ya ƙaraso riƙe ta tare da faɗin, "Baby, baki da lafiya ko?" Ya riƙe ta sosai, kanta na ƙasa, bata furta komai ba. Duban Anna ya kafin ya ce, "I will take her to the arresting room." Anna ta gyaɗa kai kawai ba tare da ta zo ta yi wani abu ba, ta zuba musu ido. Inda suka kasance a can inda ya raka ta ta wanke komai. Inda ta gama har fiska kafin ya ce, "Zubaida, you can go back in there. Ki zauna tare da Anna a wannan falon." Girgiza masa kai ta yi tare da goge bakinta. Lokaci guda ta gama inda ta taimaka mata kafin ta ce, "No ya je, zan iya, na ji sauƙi. I just want to see them yadda suke kasancewa. Zan buƙaci ganin yadda za a tafi da su. I want to see them. Zan gan su yadda suke amsa laifinsu. Ina so na ji ihun, ina so ihunsu da dariyansu ya ɓace min daga cikin kunnuwana da duk abin da nake ji nasu." Ta ƙarishe tana kwantar da kai cikin ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya kafin ya matse ta cikin jikinsa haɗe da rungumar ta baki ɗaya. Zulaihat ne ta hango su, inda ta hango su Anna da Mamsi suna zazzaune waje guda kafin ta koma ga shari'a. Ta ɗan dubi Imam ta ce, "Bari na je mu gaisa." Murmushi ya mata haɗi da gyaɗa mata kai kafin ya ce, "Kina so na miki rakiya ne?" Ita ma murmushin ta yi masa kafin ta ce, "Haba dai, ba damuwa, zan iya zuwa." Imam ya murmusa kafin ya ce, "Kin san baki da lafiya, ki nitsu tukunna, shi yasa muka zo mu biyu, amma da ba da haka ba, ba zan bar gida ba." Murmushi kana ita ma ta yi kafin ta ce, "I promise you I will be fine insha Allah." Sannan Umar yana tare da jami'an tsaro, ka san babu abin da zai iya, he can do anything insha Allah. Gyaɗa mata kai yayi ya murmushi kafin ya wuce. Bayan minti 15 da ya wuce, shari'a ta dawo ta ci gaba. Labib ya ci gaba da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, na ba wa Jalal ƙwaya saboda hankalinsa ya gushe ne mu cimma burinmu. Saboda na san tabbas idan Jalal na cikin hankalinsa ba zai taɓa barin mu mu aikata ba." Idonsa ne ya kawo ruwa sanda ya ci gaba da faɗin, "Jalal is innocent ya mai shari'a, ba shi da laifin komai, bai aikata laifi ba, bai aikata ba, bai aikata ba mai shari'a. A wannan lokacin ya yi ƙoƙarin kare ta ya ƙarfinsa, amma saboda ƙwayan da na bashi ya riga ya fi ƙarfinsa tun lokacin da muka ɗaura idanunmu a kanta. Tun da na ga abokanaina suna da interest a kanta, na san zan iya amfani da damar su na juya Salim da uncle na. To amma sauran ba zan iya ba, musamman Jalal." Alƙali ya yi shiru yana rubutu kafin ya ɗago ya dubi Salim ya ce, "Salim, ka ji abin da ɗan uwanka ya yi, ka yarda da haka kuma ka amince da aikata laifin?" Idon Salim suka ci gaba da zub da hawaye, Jalal na kallonsa da idanunsa da suka kaɗa suka yi ja. "Kai muke sauraro Malam Salim," alƙali ya sake magana. Salim ya soma girgiza kai, hawaye yana zuba masa kafin ya ci gaba da bayani yadda mahaifinsa Kasim da Soki da uncle ɗinsa suka shirya yadda za su laƙaba wa Jalal laifin shi kaɗai. Ya san ba zai yiwu ba. Bayan hannunsa ya sa ya goge hawayen da ya zubo masa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ya mai girma mai shari'a, na ji duk abin da ya faɗa, kamar yadda ya faɗa da bakinsa ya faɗa ne saboda biyan buƙatarsa ya ja mu, ya mana jagora, sannan shi ne mai babban laifi, shi ya aikata, shi ya fi cancanta a hukunta, ciki kuma har da mutuwan Tarik da kuma ɓata mana rayuwa da ya yi." Labib ya zabura yana kallonsa kafin ya ce, "Shut up your mouth, idiot. Ni ne na tirsasa ka? Na maka dole ne? Don't speak without permission." Alƙali ne ya magana haɗi da buga teburin da ke gabansa da tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ka amsa tambayar da na yi maka." "I don't care. Idan ma tilasta ne or not. Kawai dai abin da na sani shine ya sa muka aikata duk abin da muka aikata na laifi." Salim yana hawaye, Zubaida kallonsa kawai take da idanunta da suka jike da hawaye tana jiran amsarsa.
Kotu ya yi tsit ga baki ɗaya, idanu na kan Salim. Sai da ya haɗe wani irin mugun yawo kafin ya soma bayani, ya gyaɗa kansa yana mai ci gaba da hawaye tare da faɗin, "Yes, yes, Your Honor, na amsa, na amsa. I took all responsibility of my action akan komai da kaina." Sauke nan nauyar ajiyar zuciya Zubaida ta yi, lokaci guda suka haɗa idanu da Jalal suna masu kallon juna da farin ciki. Idanunta sharƙaf da hawaye yayin da Jalal ya ƙaƙalo murmushi kan fuskansa ya mata. Alƙali ya ba wa Doctor dama shi ma ya faɗi iyakar abin da ya sani, har kuɗin da Alhaji Kasim ya bashi da ɓacewarsa da nemansa da aka yi aka rasa da dalilin da ya ɓuya inda Alhaji Kasim ya masa. Alƙali ya yi rubutu kafin ya buƙaci Alhaji Kasim da Barista Munir su fito gaban kotu. Barista Munir ya gyaɗa kansa. Hawayen nadama ne suka fara zubo masa lokacin da ya ci gaba da faɗin, "Yes, Your Honor. Na ci mutuncin shari'a. I'm nothing. Amma na yi hakan ne tare da taimakonsa. I was always ina taimakonsa. Alhaji Kasim shi ne shaiɗanin ɗin. Da taimako na yake gudanar da duk wasu baƙaƙen munayen ayyuka da kuma laifukansa. Duk mutanen da Alhaji Kasim ya ha'inta ya salwantar da rayuwarsu ne akan dukiya." Sai da Barista Munir ya faɗi ga baki ɗaya ayyukan da ya aikata. Kotu ɗin da ta kace mai da hayaniya da kuka, masu kuka na yi sosai. Kausar take kuka ita da mahaifiyarta lokacin da suka ji cewar Alhaji Kasim shine sanadiyar mutuwar Alhaji Tahir Marafa da kuma Amir da Asma. Ansar wani irin hawaye mai zafi yake yi wanda ke bin kuncinsa, inda ya yunkura ya sa ya shaƙe wuyan Alhaji Kasim yana kuka tare da faɗin, "I will kill you, animal." Jalal ne ya riko sa lokacin da alƙali ya buga benci fisgan da Amar yake tare da faɗin, "Dole za ka ƙarasar da rayuwarka a gidan kaso." Jalal yana janye Ansar Labib ya kan Kasim tare da faɗin, "Na sani, na sani, duk shi ya komai. Shi ya kashe mahaifina, Kasim da Suki shi ya kashe mahaifina. I will kill you with my hands." Ya makure shi, iya ƙoƙarin da yake kawai damuwarsa ya aikata shi, ya aika shi lahira ne. Sai da aka taru kafin a ƙwace shi. Jama'a ga baki ɗaya suna nan, kotu ta rikice sai da aka sake tafiya hutu na minti 15 zuwa 20. Ga baki ɗaya su Momi da Mami kuka suke kamar ransu zai fita. Wannan wani irin al'amari ne haka? Duk wanda yake cikin ɗakin shari'an nan sai da ya girgiza da jin laifukan da Alhaji Kasim da Suki ya tafka. Bayan wasu mintuna ne an dawo daga hutu, alkali ya buƙaci Hadiza ta zo gaban kotu domin ko Barista Munir ya faɗi yadda ta taimaka musu suka cimma burinsu, duk wani shiri da za su yi da kuma sirrin su Ansar da take kawo musu rahoto, har zoben da Salim wanda ta tsinta ta kai musu da kuma cek ɗin da ya gabata na bogi, bai ɓoye komai ba. Hadiza ta fito gaban kotu tana hawaye duka biyu, ta durƙusa gaban gwiwa kan gwiwanta tana kuka tana roƙon a yafe mata, sharrin shaiɗan ne yasa ta aikata. Ba musu ta amsa laifukan ta tsaf. Ita ma tana mai cizgan kukan nadama. Allah sarki. Kuka take tamkar menene? Tamkar Hafsat mu na jin yunwa. Allah sarki Hafsat. To ki je ki ci abinci ki ƙoshi. A gefe guda kuwa mamaki da al'ajabi ne ya cika zukatansu bayan Hadiza da Umar an fito da su. Bayan Hadiza aka fito da Umar gaban kotu, hannayensa a ɗaure cikin handcuff. Shi ma ya aikata laifukansa inda ya amsa yana yin bayani, yana kukan nadama sosai saboda abubuwan da ya aikata. Ya rasa iyayensa duka biyu inda ya duk abin da ya a dalilin son zuciya da rashin ɗaukan ƙaddara irin nasa. Har kashe Tarik da ya bai Musa ba. Cikin kuka ya ci gaba da faɗin, amma duk da sauƙi ne ya aika ya sa shi ya komai. Daga nan suka yi destroy na rayuwar kowa, inda suka fara jefa kowa cikin ƙuncin rayuwa. Momin Tarik da Alhaji Maina da suke gefe kuka suke dukansu biyu, suna kaicin rayuwar da suka jefa ɗansu kafin ya bar duniya. Ko kaɗan ba su ga laifin Umar ba sai nasu. Umar ya ɗago yana kallon Zubaida kafin ya ci gaba da faɗin, "Zubaida, ki sani, I did it all because of you. Duk abubuwan da na yi, na yi su ne because of I love you. Sannan kuma da zan samu dama zan kashe ku baki ɗaya. Haka zalika zan kashe su dukansu har da mijinki wadda na fi tsana fiye da kowa a cikinsu. Ba zan daina faɗi ba Zubaida, I love you, I love you fiye da kowa. Until now, har yanzu da nake gaban kotu, ba zan daina cewar ina son ki ba. You and only you."
Ba su damu ba, ba su damu ba, ba su ba mu damar kasancewa tare ba, sun yi lalata rayuwar da muke ciki saboda son zuciya irin nasu. Zubaida kam kuka take yi sosai yayin da take jikin Jalal, kansa na ƙasa kurum, hawaye ne ke neman cika idonsa. Zulaihar ma kuka take kamar ranta zai fita, tana mai shafa jaririn da ke cikinta. Duka dai tana kallon Imam, inda shi ɗin ma hawaye ya cika idonsa. Kotu ta yi tsit, sai rubuce-rubuce da alƙali yake da saura. Tabbas yau ake yin ta. Yau ne ranar bankaɗa, ranar tonon asiri, ranar tonon silili. Yan uwa, wannan duniya fa kenan, ina ga ranar mai gabaki ɗaya kuma. Gashi a duniya kenan, a gaban ɗan adam kamar ka, baka fi shi da komai ba, bai fi ka da komai ba. Ranar da za mu kai ranar ƙarshe, ranar da gaɓoɓi za su ba da shaida. Mun shirya ko ba mu shirya ba? Mun shirya ma wannan ranar ko kuma menene? Kukan kurciya dai jawabi ne ga mai hankali, shi ke ganewa. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu, ka raba mu da sharrin zuciya da kuma sharrin shaiɗan. Amin summa amin. A gefe guda kuwa, na ci gaba da labarinmu na littafin Zubaida littafi na 24 kuwa, alƙali ne ya ci gaba da rubuce-rubucensa, inda ya gama sannan ya furta, "Kotu ta gama sauraron duk bayanai. Bisa ga shaidu da kwararan bayanai da aka gabatar, kotu ta miƙe, kowa ya miƙe domin jin hukuncin da za a zartar." Final. Gaisuwa ta musamman da fatan alkhairi a gare ku mutanen group ɗin Dr. Shan'una. Haka zalika da kuma sauran group group da muke da su, fatan alkhairi gare ku. Wannan labari sadaukarwa ne dai ga duk wata ƴa mace da ta fuskanci mummunan ƙaddara ko kuma tsautsayi na fyaɗe da ya faɗa a kanta, sadaukarwa ne gare su. Alƙali ya ci gaba da faɗin, "Alhaji Kasim da Suki, an same ka da laifuka da dama wadda ka amsa su, sannan shaidu sun tabbatar da haka. Na farko, ka ha'inci abokanan hulɗar kasuwancinka tare da tauye musu haƙƙi da jawo naƙasu ma rayuwarsu, ciki har da marigayi Alhaji Ma'aruf Kumo da ƙaninka wadda yake ɗan uwanka na jini, wato Alhaji Jamilu da Suki, sannan abokin kasuwancinka kuma amini a gare ka, marigayi Alhaji Tahir Marafa. According to Nigerian criminal law, a cikin bayani a taƙaice, za ka yi shekara 45 a gidan kaso. Still kuma Kasim da Suki, an same ka da laifin ɓoye gaskiya. Ka tilasta ma Zubaida ta yi shiru, ka yi amfani da ƙarfin dukiya da kuma ƙarfin ikonka, ka yi threatening nata cewar za ka kashe yayanta tare da ɗansa muddin ta yi magana. To a halin yanzu, for that, according to Nigerian criminal law, a cikin bayani, za ka yi wata 6 a cikin gidan kaso. Alhaji Kasim da Soki, muna kanka har yanzu, an kama ka da laifin aikata abubuwa da dama da kuma abin da bai dace ba ga Umar Sanda, inda ka yi ƙoƙarin sa ka siye shi da kuɗaɗe masu yawa domin asirin 'ya'yanka ya rufu. According to Nigerian criminal, oyo Allah, Nigerian criminal law, a cikin sentence a bayanai nan ma kana da hukuncin watanni 6 a gidan kaso. Har yanzu Kasim da Suki, kotu ta kama ka da wasa da hannu dumu-dumu. Ka yi umarni a kashe Anthony Kumo, wadda aka samu akasin haka aka kashe DT Amir da kuma barista Asma'u Marafa. According to Nigerian criminal law, a cikin bayani a hukunci, za ka yi shekara 25 a gidan kaso. Still, Alhaji Kasim da Soki, ka yi limiting na right ɗin Faisal Haris, matashi ɗaya daga cikin yaranka wanda ka salwantar da rayuwar shi bayan ka yi amfani da shi wajen kashe mutane da dama domin cimma burinka. At the end, a ƙarshe ka kashe shi da hannunka. According to Nigerian criminal law, you are sentenced. Kana da punishment naka na ɗaurin shekaru 23 da horo mai tsanani da aikin wahala a gidan kaso. Alƙali ya ci gaba da faɗi, "This is a Kasim da Suki sentences." Waɗannan su ne hukuncin Kasim da Suki a gidan kaso. Momi kunshe bakinta kurum ta lokacin da ta gama jin hukuncin mijinta, wadda idan za a haɗa shekarunsa na baya da ya yi tun farko yarinta a duniya da wanda suka rage masa a duniya yanzu, tabbas ba shi da ranar fita daga gidan yari.
Kuka take, hawaye yana bin kuncinta. Mami tana gefe tana nanata nata kukan, musamman da ta ji Alƙasim, Alhaji Kasim shine sanadiyar mutuwar mijinta. Alhaji Kasim yana zaune ne kurum akan kekensa, amma baya fahimtar me ake yi, domin kuwa gefensa baki ɗaya gefen jikinsa ta shanye, yana jin ciwon nan ko magana baya iya yi. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Anthony Munir Anka, kotu ta kama ka da laifuka kamar haka, ka amsa laifukanka, sannan kuma ƙwararan shaidu an samu da tabbaci ka yi hakan sun gabata a gaban kotu. Na farko, kotu ta kama ka da laifin tauye gaskiya, ka tsaya ka jajirce akan ƙarya, ka yi shaida akan ƙarya bayan kana da masaniyar gaskiya ne, wai ba gaskiya ba ne, ka san gaskiya ka danne. The fact, ka yi rantsuwa za ka tsare al'umma da gaskiya, za ka yi aiki da gaskiya, za ka yi shaida da gaskiya, za ka yi hukunci da gaskiya, za ka yi gaskiya kan aikinka, sai aka samu akasin haka, wadda kuma kana da masaniyar gaskiya, kana da masaniyar hukuncin wanda ya aikata haka a cikin aikinka, ka yi buris da hakan, ka bi ka take, ka yi son zuciya, ka wulaƙanta aikinka, ka wulaƙanta shari'a. According to Nigerian criminal law, a cikin bayani a taƙaice, kana da punishment naka na shekara 18 a gidan kaso tare da aiki mai wahala. Still kuma Anthony Munir, kotu ta sake kama ka da laifin taimakawa Alhaji Kasim duk wajen aikata shirin da yake yi na ha'intar mutane da cutar da su. Baka yi komai a kai ba, matsayinka na lauya taimaka masa kai. According to Nigerian criminal law, kana da shekaru 5 a gidan kaso na wannan laifi. Still Barista Munir, kotu ta sake kama ka da laifin tauye haƙƙin Zubaida, ka tilasta mata ta yi shiru da bakinta saboda tsoratar da ita da kuka yi kar ta shigar da ƙara. Haka zalika da abin da za ku yi na kashe yayanta da ɗansa. According to Nigerian criminal law, kana da hukuncin ɗaurin wata 6 a gidan kaso. Har yanzu Anthony Munir Anka, waɗannan hukunci su ne hukuncin da suka dace da Anthony Munir Anka. Alƙali ya faɗi haka yana mai juya takardar da ke gabansa, inda ya gyara zaman tabaran da ke idanunsa. Barista Munir na hawaye masu zafi da suka zubo masa na bin kumatunsa. Alƙali ya ci gaba da faɗi, Dr. Hashim Ajiya, kotu ta same ka da laifin karɓan cin hanci da rashawa daga hannun Alhaji Kasim da Suki, inda ya saya bakinka domin kar ka bayyanar da gaskiya a gaban kotu, ka gudu baki ɗaya aka neme ka a rasa. Bayan ka san hukuncin mai aikata hakan cikin aikinka, according to Nigerian criminal law, hukuncin ka ɗaurin shekara 1 gidan kaso. Dr. Hashim ya dafe kansa, hawaye yana zuba masa, yana nadama da kaito, ya rasa aikinsa, ga zaman da zai yi na gidan kaso na shekara guda a gabansa. Kaito, kaito, kaito da irin wannan rayuwa nasa na son abin duniya. A gefe guda kuwa alƙali ya ci gaba da faɗin, Malama Hadiza, kotu ta kama ki da laifi kamar haka. Shin kin tabbatar kin aikata hakan? Shaidu masu ƙwari sun zo sun tabbatar da haka kamar yadda kika yi da bayaninki da bakinki. Na farko, kin tauye haƙƙin Zubaida, kin yi amfani da ikon da kike da shi a kanta na matsayinki na uwar goyonta. Kin amshi kuɗaɗe masu girma, kin hana ta karɓar ‘yancinta matsayinta na ‘yar adam. Kin tilasta mata ta yi shiru da bakinta. Na biyu, kin danne mata haƙƙinta kuma kin danne gaskiya da kika yi. Kin salwantar da rayuwar ƙwaƙƙwaran shaida, inda kika samu waje kika kai ma Kasim da Soƙi domin ya baki kuɗi. According to Nigerian criminal law, a cikin bayani, kina da hukuncin ɗaurin shekara guda a cikin gidan kaso. Har yanzu kan Hadiza. Hadiza ta ɗora hannu, hawaye na bin wani, sannan bata samu daman rabka ihu ba ma. Alƙali ya ci gaba da faɗin, Umar Sanda, kotu ta same ka da laifuka da dama kamar haka, kuma ka amsa su, shaidu masu ƙwari sun tabbatar da haka da duk hujjoji. Umar Sanda, kotu ta kama ka da laifuka. Na farko, ka karɓi cin hanci da rashawa in charge of your silence daga wajen Kasim da Soƙi saboda sirrin laifin 'ya'yansa da suka riga suka sani. According to Nigerian criminal law, a cikin bayani a taƙaice, hukuncinka na farko ɗaurin watanni 6 a gidan kaso. Na biyu, an sace Zubaida da kai ta hanyar tilastawa da kuma takurawa haɗi da tsoratarwa. According to Nigerian criminal law, kana da ɗaurin shekara 2 gidan kaso.
Na uku kuma na laifinka, kisan Tarik Maina da kai. Ka ɗauki doka a hannunka saboda yana da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fyaɗe wa macen da da kake so. According to Nigerian criminal law, kana da ɗaurin shekara 25 a gidan kaso. In sentences, wannan shine hukuncin Umar Sanda. There are your sentences, Umar Sanda. Hawaye masu zafin gaske suka ƙara zubowan Umar. Zulaiha ta ƙunshe bakinta, hawayen masu ɗumin gaske suna zubo mata a idanunta. Yayin da hannunta ke ɗaure a saman cikinta, tausayin kanta da abin da ke cikin cikinta ya cika mata zuciya. Mai shari'a ya ci gaba da faɗin, Labib da Soki, kotu ta kama ka da laifuka kamar haka. Sannan ka amsa laifinka, shaidu masu ƙwari sun tabbatar da ka aikata. Daura da hakan ɗin kuwa, ɗaura ƙarfinka na ɗan adam physically da kuma mentally akan Zubaida, ka keta mata haddi ba tare da amincewa ko yardanta ba. Ka yi amfani da ita da ƙarfin da Allah ya baka a matsayinka na namiji. Ka yi taking advantage ɗinta na kasancewarta ɗiya mace, wadda ko kusa halittarku da ƙarfinku ya bambanta. Ka keta mata haddi da ƙarfin gaske according to criminal law, Nigerian criminal law. Kana da ɗaurin shekara 19 a gidan kaso. Still, Labib da Soki, ka musa tuhumar da Malama Zubaida take maka daga farko, ka ƙaryata ta a gaban alƙali, ka sa ƙafa ka gudu ka bar haka, ka bar ƙasa don kar a kama ka. Ƙarshe da gaskiya ta fito, ka yi ƙoƙarin cewa ka aikata laifi. According to Nigerian criminal law, a sentences, hukuncin shekara 1 kake da shi gidan kaso. Wannan shine hukuncin Labib da Suki. To fa, kai Labib ma fa ba sauƙi. Shekara 19, shekara 1, 20 ba. Yanzu yana da 20 da wani abu, ya ƙara 20 gidan kaso. Kai to me rage masa ma? A gefe guda kuwa Momi kuka take tamkar ranta zai fita lokacin da aka zo kan Salim. Irin hukuncin Labib shi ma aka yi masa. Tarik Maina kuwa an ɗaga kes nasa saboda ya riga ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya. Alƙali ya ambato Jalal. Rintsa idanunsa Jalal ya yana sauraron nasa hukuncin da za a yanke masa. Zubaida rintsa ido ta suna zuba ido ne su ji me alƙali zai yanke. Hawaye na zuba musu suna sauraron alƙali sanda ya ci gaba da faɗin. Jalal Aliyu Lamido, kai ne wadda ka soma kosin na wannan laifi a ranar 5 ga watan Satumba. Kai ne ka shigar da ƙara a ranar 15 ga watan Satumba kuma a babban ofishin 'yan sanda da ke Wuse 2. Ka yi statement ma 'yan sanda da cewa ka aikata laifi, alhali baka aikata ba. Shaidu masu ƙarfi sun bayyanar da cewa baka aikata ba, sai dai ka faɗi hakan ɗin saboda kana buƙatar a yi abin da ya kamata, saboda yunƙurin halaka kanta da take. According to Nigerian criminal law, you are kai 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 kai. Ba ni ɗan Hamza ba, hatta Samina ma, tare da kuma Hafsat, wato ɗaliba ta Hafsat Muna, da kuma sauran masu sauraro sai da suka razana. Domin sun razana ne saboda suna so su ji hukuncin da alƙali ya yanke ma Jalal, kamar daga sama suka ji muryar alƙali na faɗin, "You are said to be free." Masha Allah, masha Allah. Abinda Zubai take faɗa kenan yayin da ta buɗe ido ta sake jin hawaye yana zuba. Wani murmushi mai sauti ta fitar wadda sai da dodon kunnen Jalal da yake zaune a wajen tamkar an dasa shi ya ji. A hankali ya buɗe idanunsa, hawaye yana zubo masa tsab akan fuskar Zubairu ya sauke. A hankali ya karanto hamdala yana mai miƙa godiyarsa ga Ubangiji sarkin da babu kamar sa. Fiskokinsu suka cika da annuri yayin da azzalumai suke cikin akasin haka. Jalal ya ƙarisa rungume Zubaida da ke zub da hawaye, very tight ya rungume ta, shi ma hawaye ne ke bin kuncinsa. A hankali yake furta, "It is over, it is over, baby, this is the end, we will finally have samun kwanciyar hankali. Alhamdulillah." Anna ta ce lokacin da ta bi su da kallo, hawayen farin ciki na zuba mata. Jalal ya sake Zubaida ya ƙarisa ya rungume Anna yayin da Hamma ya ƙarisa suka haɗa Idanu da Zubaida. Kana gani ka san murmushin ƙarfin hali yake. Da sauri ta rungumi ɗan uwanta, hawaye yana zuba musu. Hamma ya ci gaba da faɗin, "Alhamdulillah ƙanwata, Allah ya kawo mu ƙarshen shari'an nan, inda ya tabbatar da gaskiya da adalci a doron ƙasa. Kar fa ki damu, kowa ya samu abin da ya dace da shi. Allah ya sa masu halayya irin su su gane su daina. Kar fa ki damu, kin ji ƴar uwata? Wannan shine abin da ya kamata mai hali irin na Hadiza. Na tabbatar a halin yanzu idan ta fito daga gidan yari, babu wanda zai kai ta tsoron duniya." Zubaida ta kasa ce masa komai, hawaye kawai take kwaranya daga idanunta. Ta yaya ma ba za ta tausaya wa ɗan uwanta ba bayan kala ta san kalar soyayyar da yake wa matarsa? Gashi kuma za ta tafi kurkuku tsawon shekara guda. Ina ma tana da iko ta fidda Hadiza. Allah sarki, babu, sai dai babu halin haka. Wannan shine abin da alƙali ya yanke mata, dole kuma sai ta yi, babu beli. Allah ya sa haka ya zamanto sanadiyar shiriwanta. Wannan kenan. Mutane suka mimmiƙe, don haka suka cika bakin kotu. Aka zo aka wuce da Umar, inda ya dubi polis ɗin da ke wurin kafin ya ce masa, "Please, a bani minti ɗaya." Polis ya gyaɗa kansa kafin ya tako har gaban Zulaihat da Imam. A hankali yake faɗin, "Na san na zalunce ki da yawa. Na yi amfani da ke, na yi amfani da soyayyar da kike mini. Na san ban cancanci yafiyar ki ba, amma ba zan gushe ina mai roƙon yafiyar ki ba ko da ba za ki yafe min ba." Hawaye ne ya zubo mata, inda shi ma haka ya ci gaba da faɗin, "Zulaihat, ki yafe min. Na san ba zan taɓa fita daga gidan yari ba, sai dai na ƙarisa rayuwa ta aure. Jikina na bani da sauran rayuwa a gaba mai yawa. I lost my everything, including my child da ke cikinki." Cike da mamaki Zulaiha take kallonsa, tana mamaki ya aka ya san she is pregnant. Kallon Imam ta yi, ta ga ya sunkuyar da kai ƙasa. Shakka babu ta san shi ya faɗa ma Umar. Hawaye ya ci gaba da bin kuncinta, yayin da Umar ya ci gaba da faɗin, "Ki sani, no one should, babu abin wanda zai kamar yadda kike yi a soyayya. All that na yi su ne saboda son da nake mata. Ina son Zubaida da duk zuciyana. Thank you for everything, Zulaihat. Tabbas kina da zuciya mai kyau." Ya dubi Imam kafin ya ce, "Imam, please, don Allah kar ka bar ta ta zama wani yanayi. Take care of her da kuma ɗana. Please don't tell my son. Kar ku faɗa masa labari na. Ku gaya masa abin da ya kasance daban da wannan. Na san za ka iya haka. Don Allah ka kula da su, kar ka rabu da su. Ko ba na raye, na san family na suna hannu mai kyau. Sun cancanci hakan, sun cancanci hakan ɗin." Hawaye ne ke bin fuskar Imam, babu zato ya ji hawaye na bin kuncinsa shi ma. Hannu Umar ya riƙe, cikin muryar kuka yake faɗi, "Kai haƙuri, ba zan taɓa rabuwa da su ba da izinin Allah." Daidai lokacin da ɗan sandan nan ya jaye shi tare da faɗin, "Move, criminal kawai." Kuka ya ɓarke da shi, yayin da Zulaiha ɗin ma haka. Imam ya juyar da fuskarsa, ya ɗan matsa yana matsa ƙwallarsa. Su Momi suna ji suna gani aka fito da su Alhaji Kasim da Barista Komo da kuma Labib da Salim, dukansu hannu da ankwa. Mutane sai tsine musu suke yi, suna musu gwalo tare da faɗin sun ji kunya. Haka Momi da Mami suka kasance a wani gefe guda, domin ko ba su isa su je gaban mutane ba. Journalist sai sun tsitsine musu, sai sun tsitsiye su da tambayoyi. Ansar da yake tsaye yana amsa ma ɗimbin jama'a tambayoyi, ganin an fito da su Alhaji Kasim, inda ya ɗauki excuse kansa kafin ya ƙarisa gaban Alhaji Kasim. Allah sarki. Ga mu nan dai a cikin littafi na 24, littafin Zubaida. Littafin da ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. Wato, ne mai nishaɗantar da ku nake karanto muku shi. Inda ya ƙarisa gaban Alhaji Kasim, durƙusawa ya gabansa, suka kalli juna ido cikin ido kafin Ansar ya ce, "I told you, Alhaji Kasim, na gaya maka ba za ka taɓa samun haka ba, ba za ka tsira ba, ba za ka tsira daga hukunci ba. Now look at you, look at yourself. A halin yanzu za ka kasance za ka ƙarasa sauran rayuwarka a gidan kaso. You took away everything from me. You took away my family, my happiness, my, my, my. You took away the woman that I love. I don't feel sorry for you. A halin yanzu ne nake jin hakan. A halin yanzu ne zaka ji zafin rashi kai ma. Yanzu ne zaka ji zafin raba ka da wani naka.
Ka dubi ɗanka ƙwaya ɗaya zai ƙara rasa rayuwar shi a gidan kaso. Ai wannan kaɗai zai fi maka ciwo. And too bad you can't do anything to save him. Kai da shi da sauran abokan aikinka da muƙarraban nan naku za ku tabbata a gidan yari, domin ko ba ku da ranar fita. Ya ɗan yi murmushi, hawaye yana zubo masa kafin ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Ko a yau na mutu na ajiye aikin lauya, Allah ya cika min burina. Dama damuwa na na ganka gidan kaso ne. Goodbye, Kasim Dasuki." Daga haka Ansar ya miƙe yana share hawayensa, yana mai tuno mutanen da Alhaji Kasim ya sanadiyar rabuwarsu da su. Hango Kausar ya tana masa murmushi, tana girgiza masa kai alamun ya daina kuka. Samun kansa ya inda ya mayar mata da martanin murmushi haɗi da gyaɗa mata kai alamun to. ‘Yan jarida ne suka ƙara yi masa ta suna masu son ci gaba da yi masa interview na san da suke yi. Zubaida tana fitowa, ‘yan mata da manyan mata sai tafi suke mata, kowace tana son gaisawa da ita. Duk da kare ta da security da kuma Jalal da Anna suke yi, haka bai hana mutane tururuwa wajen nufowa wajenta ba. Kowa so yake yi musabaha da ita, bakinta ne ya kasa rabuwa, kai bata san ma tana da masoya haka ba. Mutane mutane daban-daban, ƙungiya ƙungiya daban-daban. Kowa so yake su gaisa da Zubaida, kama daga 'yan ƙungiyar rajin kare haƙƙin bil'adama, musamman mata da ƙananan yara, zuwa Queen, mutane da dama, ciki kuwa har da 'yan duniyar Nobel, har ma da 'yan taskar labarai. Kai kai kai, haka suka riƙa tururuwa, domin kuwa suna so su gaisa da Zubaida. Yayin da na ga su Baby Love ma an dage, lallai kam, wai har da jinjina mata take yi. 'Yan jarida ne suka tsare ta da tambayoyi, ba dan Jalal ya so ba, dan gani yake kamar za ta kifa a wajen. Babu ƙarfi a jikinta. Jalal dai kawai ne yake amsa musu kaɗan daga ciki. Koyaushe dai shi yake amsawa. Fatan ta gama ta ga 'yan mata 'yan uwanta masu irin labarinta. A halin yanzu komai ya zo ƙarshe. Masu irin labarinta, they will be strong and put Allah first. Ta ƙara da, "I was never be alone. I hope they will never be alone." Ta ƙarishe suna masu kallon juna ita da Jalal. Ya matse hannunta sosai cikin nasa kafin ya soma tafiya. Suka nufi motocinsu domin wucewa gida. Allah sarki. Lallai kam abin ya zo. Babu dai abin da zan iya cewa a nan kam. Har ila yau dai a ɗaya gefen kuwa na labarin namu. Hamma da Hadiza suka yi sallama da juna, Zubaida ma za su shige mota suka ƙariso inda suke. Kowa sai da ya tausaya wa Hadiza da Hamma idan ya gansu. Za ka fahimci shakuwa da soyayyar juna a cikin idanunsu. Shakka babu Hadiza ta shiga taitayinta, ta yarda da cewar ita ɗin dai duniya budurwar wawa ce. Tabbas budurwan ce, amma ta wawa. Ta share hawayen da ya zubo mata kafin ta ce, "Na san Kamal na hannu na gari. Habibu, ka yafe min duk abin da na maka kai da ƙanwarka. Hakikanin gaskiya na zalunce ku, na cutar da ku." Amma ya share hawayensa kafin ya ce, "Hadiza, mun yafe miki tun tuntuni. Shekara guda kenan, dama shekara ai kwana ne a wajen Allah mai sama. Allah ya sa hakan ya zamo sanadiyar shiryarki, sannan ki sani ni Habibu zan zauna jiran ki zuwa wa'adin da aka cika miki, idan ya cika ki fito." Suka rungume juna suna hawaye, gaba ɗaya jikinsu Anna sai da ya sanyi. Haka Hadiza ta rinƙa sallama da su one by one. Anna ne ta riƙe hannunta tana hawaye tare da faɗin, "Insha Allah Kamal yana hannu na gari. Kwantar da hankalinki, Allah ya wuce mana gaba baki ɗaya." Zubaida kam lamo ta yi cikin jikin Jalal, dan gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. So kawai take sosai take jin zafin abin da ya samu Hadiza, sai dai duk yanda take ji tamkar laifinta ne, amma ma haka ya kasance, doesn't deserve bare ya ɗaura laifi, amma hakan Allah ya ƙaddara shine kaɗai abin da ya kamata su yi, domin haka Allah ya hukunta kuma ya ƙaddara. He is the best planner. Allah ya sa haka shine silar shiriwar Hadiza da masu hali irin nata. Suna ji suna gani wata ganduroba ta zo ta janye Hadiza aka wuce da ita. Momin Tarik ne ta ƙariso wajen Tarik tana mai goge hawayen da ya taru Wai ta ƙariso tana goge ragowar hawayenta da hankicif. Cikin muryar kuka ta dubi Zubaida tare da faɗin, "Zubaida, ki yafe wa ɗana Tarik. A halin yanzu mu ma mun yafe masa, mu ma kuma ki yafe mana. Da a ce tun farko ba mu fi son zuciyarmu ba, da bata kai mu ga haka ba. Ki dubi girman Allah ki yafe mana don Allah. Jalal, ka yi haƙuri ka yafe mana, ka yafe mu." Zubaida ta riƙe hannunta tana hawaye kafin ta ce, "Na jima da yafe ma Tarik, na sani ba kamar su yake ba, duk abin da ya faru tun da ya yi niyyar zai faɗi gaskiya. Ba laifinsa ba ne, dan nesa da aka yi ne, da a ce bai yi hakan ba, na tabbata da tuni Alhaji Kasim ya halaka ku. Yin hakan da ya shi ne daidai, sannan insha Allahu na tabbatar zai fi sauran samun kwanciyar hankali, sai dai mu ce Allah ya gafarta masa da sauran musulmai baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya, Allah gafarta musu." Tana kaiwa nan Momi ta rungume ta tana hawaye. Jalal murmushi yayi kawai kafin ya ce, "Mom, ina mai ƙara yi miki ta'aziyyar abokina. Allah ya kai haske makwancinsa ya gafarta masa bisa laifukansa." Momi ta amsa da amin kafin ta ce, "Mun gode sosai Jalal, Allah ya albarkaci rayuwarku ya azurta ku da zuri'a ɗayi ba." Ga baki ɗaya har su annan sai da suka amsa da amin. Allah sarki. Inda ni ma duka duka a nan nake cewar alhamdulillah. Na gaji, a nan zan huta a cikin littafi na 24, sai kuma ku daɗa haƙuri kasancewar na daɗa rage lokaci. Madadin awa 1 da nake kai shi, na dawo da shi 45 ko 40 yanda yake da. Ku yi haƙuri da hakan, mu haɗu a littafi na gaba, wanda kuma ina sa ran littafi na ƙarshe kenan, wato littafi na 25. Huta lafiya. Har yanzu kafin in rufe, kun ji inda labarin Zubaida ya zo. Wannan abu ne da yake a fili wadda ba sai na gama wani ƙarin dogon sharhi ko bayani ba. Haƙiƙanin gaskiya, labarin Zubaida ya faɗakar sosai. Tabbas ba abin da za mu ce a kai sai dai mu ma mu ƙara gode wa Allah da kuma addu'ar fatan alkhairi. A halin yanzu ya rage saura mu koma masarauta ne mu ga yadda za ta kaya. Kun san dai har yanzu da sauranta a ƙasa a masarauta. Me kuke tunani zai faru? Ta iya yiwuwa littafi na 25 ya zama na ƙarshe ko kuma ya kai ni 26. Kuma dai ya je da shidan sai a yi haƙuri. Yanayi ne da ya zo da haka. A madadin Samina Aliyu da kuma ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku nake cewar a huta lafiya, sai mun haɗu littafi na gaba.